Ko ka san nawa kake samu a wata? Ka san nawa kake kashewa a wata? Na san amsanka za ta zama cewa eh. To amma tambaya a nan shine, ka san ina ne kuɗaɗen suke zuwa? Ka san buƙatun da suke ci maka kuɗi? Za ka iya ƙididdige inda kuɗinka yake zuwa? Idan ba za ka iya amsa wannan tambayan ba, wannan shiri ya kamata ka saurare shi, domin ko a wannan shiri abin da za mu tattauna kenan. Idan ma kana da amsan wannan tambaya, yana da kyau ka saurara, domin kuwa za ka iya ƙaruwa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku maraba lale marhabin a cikin wannan shiri naku, Sirrin Kuɗi. Sirrin Kuɗi shiri ne wanda yake kawo muku ƙayatattun bayanai, yake ilmantar da ku, ya faɗakar da ku game da abin da ya shafi kuɗinku, kuɗaɗenku, yadda za ku gudanar da su da yadda za ku tafiyar da su domin samun ƙaruwa da ci gaban kowa da kowa. Kamar kullum dai, sunana Gazali Ahmad, kuma ni ne zan gabatar muku da wannan shirin ma a yau. Maudu'inmu na yau da za mu tattauna shine kasafin kuɗi, ma'ana budgeting kenan a turanci. To amma kafin nan, a episode da ya gabata mun tattauna ne akan abin da ya shafi tsarin gudanar da kuɗi a musulunci, ma'ana Islamic finance kenan. A wannan shiri mun tattauna abubuwan da suka shafi cibiyoyin da suke gudanar da wannan hada-hada, ma'ana bankuna kenan, da kuma wasu kamfanona ma. Mun tattauna abin da ya shafi kasuwar kuɗi a musulunci, inda muka tattauna abin da ya shafi sukuk, ma'ana bonds kenan na musulunci. Mun kuma yi bayani akan abin da ake ce ma takaful. Takaful shine tsarin insurance wanda ya daidai da shari'a. Bayan haka kuma mun tattauna wasu hanyoyi na kasuwanci waɗanda suka shafi mudaraba, murahaba, musharaka, ijara da ma dai sauransu. Idan baka kalla ba, yana da kyau ka kalli wannan shiri. Bayan nan sai mu zo mu ji me za mu yi a yau. Kamar yadda na gaya muku, yau abin da za mu tattauna shine kasafin kuɗi. Na'am, kasafin kuɗi ko? Wasu da yawa na san za su ce an zo a koya musu maƙo, ba maƙo ba ne. Kasafin kuɗi abu ne wanda zai taimaka maka ya zama kai kake da akalar gudanar da kuɗinka. Za ka san me ya shigo, me ya fita, a ina ya tafi. Domin kuwa kuɗi abu ne da yake da wahalar samu. Idan ka samu, ya kamata ka kashe shi ta hanya mai kyau. Kafin mu duƙufa a cikin wannan shiri, zan so in gaya muku abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan maudu'i. Mun dai ji menene kasafin kuɗi, ko kuma in ce za mu ƙara jin menene kasafin kuɗi. Bayan mun ji kasafin kuɗi me yake nufi, za mu kuma yi bayani game da menene muhimmancin shi, me yasa mutum zai kasafin kuɗi, shi da kuɗin shi. Na'am, haka ne. Bayan haka kuma za mu yi bayanin abubuwan da suke a cikin wannan kasafin kuɗi. Idan mutum ya yi kasafin kuɗi, da me da me yake shiga a kasafin kuɗi. Bayan wannan kuma sai matakan da mutum ya kamata ya yi amfani da su wurin yin kasafin kuɗi mai kyau. Wurin yin wannan kasafin kuɗin ana samun ƙalubale. Idan ka samu irin wannan ƙalubalen, ta ya za ka yi maganin wannan ƙalubale? Wannan shine abin da za mu tattauna. Mai saurare, idan ka shirya, idan kin shirya, sai mu shiga a cikin shirin. Da farko za mu ce menene wannan kasafin kuɗi? Idan aka ce budgeting, me yake nufi? A sauƙaƙe, kasafin kuɗi shine ka fitar da wani tsari wanda zai nuna maka idan inda kuɗaɗenka za su tafi wurin biyan buƙatunka da kuma yin wasu al'amura na yau da gobe da wannan kuɗin da Allah ya baka. Wannan shine kawai a taƙaice abin da aka kasafin kuɗi. In maimaita muku, kawai tsari ne wanda zai nuna maka inda kuɗinka zai tafi tun kafin ma ka samu kuɗin. Wannan shine kasafin kuɗi. To me yasa mutum zai kasafin kuɗi, ko kuma menene muhimmancin wannan kasafin kuɗi? Muhimmancin kasafin kuɗi yana da yawa, amma bari mu taƙaitu ga abubuwa guda uku saboda lokaci. Na farko shine wanda yake da kasafin kuɗi yana da akala, shi yake da linzami na tafiyar da harkan kuɗin shi. Ba kuɗi ke tafiyar da shi ba, shi ne wanda yake tafiyar da kuɗi. Domin kai ka nemi kuɗin nan kuma Allah ya baka. To tun da ka samu, kenan ya kamata ya zama kai kake gudanar da kuɗinka, ba kuɗi ne yake jan akalarka ba. So idan kana kasafin kuɗi, zai baka wannan control, wannan hanya ta sarrafawa. Domin idan ka samu wannan dama, zai sa ka kai kuɗi inda kake jin ya kamata wannan kuɗin ya kasance. Inda kake buƙatan ajiye kuɗi kuma ka ajiye daidai gwargwadon abin da kake ganin ya kamata. Wannan shine amfani na farko. Amfani na biyu kuma, su kuɗi ba wai amfanin shi kawai ka zo ka ci abinci, ka sha abin sha, ka sa sutura, ka yi wasu al'amura na sha'awar rayuwa kaɗai ba. A'a, A rayuwa muna da hadafi, akwai abin da ake ce ma goals. Duk wanda bai da goals ya kamata ya sake nazarin rayuwar shi. Yana da kyau ya zama kana da hadafi, kana da wani abu, wata manufa da kake so ka cimma. Wani lokaci akwai abubuwa da yawa wanda kana da su a rai amma ba za su yiwu ba sai da kuɗi. To idan za ka dinga samun kuɗi kawai kana kashewa baka da kasafi, za ka ga cewa wannan abin zai maka wahalan cimma wannan manufan taka, za ta dinga yin nisa da kai kullum. Misali, kana son ka kai 'ya'yanka wata makaranta, kuɗin makarantan yana da yawa, ba abu ne wanda za ka iya fitarwa lokaci ɗaya ka biya ba. Wannan ya nuna kenan kana buƙatan ka tara waɗannan kuɗin a hankali a hankali. So idan baka yin kasafi, za ka ga cewa al'amura na yau da gobe sun cinye maka kuɗin. Kana son ka mallaki wuri, muhalli naka na kanka, idan baka da kasafi to duk abin da ya zo zai tafi, baka san ma ina ya tafi ba. Da dai wasu al'amura ma na rayuwa wanda mu ɗan adam zai so yana da wannan burin, yana son ya kai inda ya cimma domin ya cimma wannan maƙasudi nashi ko kuma manufa tashi. Wannan shine amfani na biyu. Amfani na uku kuma shine akwai abin da ake ce ma financial stress, ma'ana damuwa. Idan har kana da damuwa wadda za ta zo ta hanyar abin da ya shafi kuɗi, mu'amalar ka da kuɗi. Idan kana yin kasafin kuɗi kuma kana bin wannan kasafin kuɗin, zai taimaka maka wurin rage maka wannan damuwan. Ko da ko nawa kake samu, ko da Allah bai baka da yawa ba, samun ka kaɗan ne, muddin dai za ka yi kasafi zai taimaka maka, domin shi kasafi zai sa ka ɗauki duk abubuwan da suke da muhimmanci ya zama cewa ka gabatar da su a rayuwanka, ka yi su. Sauran kuma da ba za ka iya ba sai ka haƙi gaba ko kuma ka ƙara hazaƙa ka gani wurin neman ka ko Allah zai sa a dace. A taƙaice saboda lokaci, ukun nan kawai ya isa ya zama dalilin da ya sa za ka yi kasafin kuɗi. To tun da mun ji yanzu menene amfani, menene fa'ida na kasafin kuɗi, sai mu je gaba ta gaba. Gaba ta gaba ita ce wane irin abubuwa ne wannan kasafin kuɗin ya ƙunsa. Za ka iya cewa kasafin kuɗi ya ƙunshi abubuwa kamar guda shida zuwa bakwai. Na farko shine samunka, kuɗinka na shiga, ma'ana income kenan a turanci. Kasafin kuɗi zai ƙunshi duk wata hanya da ka san za ka samu kuɗi wadda kake samu akai-akai duk wata la'alla. Misali, in kai ma'aikaci ne, ana biyan ka albashi duk wata, wannan albashin naka ka san ko nawa ne, ƙayyadadde ne, za ka rubuta shi, za ka kiyaye nawa ne. Sannan wanda yake ɗan kasuwa kuma ya san abin da yake iya samu gwargwado, duk da cewa kasuwa ba abu ce wadda take da tabbas ba, amma dai mutum zai zama cewa yana da wani masaniya, wata mahanga, zai iya yin ƙiyasin abin da yake iya samu a wata wanda zai yi rayuwan shi a kan shi. So na farko shine kamar yadda na ce wannan kuɗin shiga, income naka. Na biyu kuma shine abin da ake ce ma a turance fixed expense, ma'ana buƙatunka ko kuma hanyoyin da kake kashe kuɗi waɗanda suke tsaye wuri ɗaya ba su cika canjawa ba. Abubuwa ne na buƙatu za ka samu waɗanda su ne needs naka, da yawa su suke shiga a cikin wannan kaso na fixed expense. Kamar yanzu misali kuɗin haya, idan ka haya kake yi, ka san nawa za ka biya a shekara, sannan la'alla kuɗin na wata-wata ne kake tanadin su kana ajiyewa. Kana biyan kuɗin wuta, idan kana da generator kana fueling, ma'ana kana siyan mai ka sa ma generator ka. Ƙila kana biyan kuɗin ruwa ko kuma kana siyan ruwa. La'alla kana da subscriptions da kake yi, ko na katin waya da kake siya, ko kuma data da kake siya, ko kuma ma kana da wasu ƙarin abubuwa da kake yi yau da gobe. Mai saurare, ba za mu tsawaita bayani akan wannan ba, domin kuwa episode na baya akwai inda muka yi magana akan wannan. Za mu sa muku shi a nan domin idan kuna ra'ayi sai ku kalla ku ji ƙarin bayani akan waɗannan abubuwa. So abu na gaba kuma shine shi ma wani nau'i ne na inda kuɗinka yake tafiya. Wani kuma wuri da kuɗi suke tafiya, wasu buƙatun za ka samu ba ƙayyadaddun buƙatu ba ne. Buƙatu ne waɗanda suna canzawa lokaci bayan lokaci. Wasu kuma suna zuwa ma ne wani lokaci zuwa wani lokaci. Ire-iren waɗannan buƙatun za ka ga cewa ba wai kana da ƙayyadadden kuɗi da duk wata suke maimaita kansu ba. So irin wannan su ake ce ma fixed, su ake ce ma variable expenses. La'alla ƙila kana fita wata rana za ka ci abinci ne a waje, wata rana kana da baƙi za ka yi musu hidima, wata rana za ka tallafa ma wani. Waɗannan abubuwa ne waɗanda ba koyaushe suke zuwa ba kuma suna caccanzawa. Ba wani ƙayyadadden kuɗi ƙila da suke ɗaukan maka ko kuma wani lokaci da suke maimaita kansu. So wannan ma za ka kiyaye su ka san su.
Abu na gaba shine za ka san cewa nawa ya kamata ka yi tanadi, savings kenan, tanadin da za ka yi. Wannan savings ɗin shine abu na farko da ya kamata ka fara yi. Illai nan muna lissafa abubuwan da wannan tsari na kasafi ya ƙunsa. Idan mun zo wurin matakan za mu ƙara bayani. Idan kuma kana da bashi, ana bin ka bashi, shi ma abu ne wanda ya kamata ka gabatar da shi a wurin wannan kasafin kuɗi naka domin ka dinga ragewa a hankali a hankali yanda ya kamata. In ba haka ba, bashi zai zo ya ma mutum yawa. Bashi ma dai ba abu ne mai kyau ba, amma wani lokaci dalilai na sa ya zama cewa kana da bashi a kanka. To shi ma ya kamata a ce ka sa shi cikin kasafin kuɗinka. Waɗannan su ne abubuwa waɗanda suke wannan kasafi ya ƙunsa. To sai mu je gaɓa ta gaba. Gaɓa ta gaba ita ce matakai na yin wannan kasafin kuɗi. Idan yanzu za ka yi kasafin kuɗinka, wane matakai ya kamata ka bi wurin yin wannan kasafi? Abu na farko a cikin matakan da ya kamata mutum ya bi shine dole mutum ya ƙayyade, ya zama ya bibiya, ya san cewa nawa ne yake samu, nawa ne kuɗin shigan shi a wata, sannan kuma nawa ne yake kashewa a wata. Wannan shine mataki na farko. Idan ka san wannan, mataki na biyu shine ka sa ma kanka wani hadafi, wata manufa, ma'ana ka yi setting goals kenan. Rayuwa kowa sai ya sa wannan. Idan baka sa wannan ba, to ka tambayi rayuwanka, domin wannan zai nuna kaman baka da wani alƙibla, baka da inda ka nufa kenan. Wurin wannan goals ɗin nan maganan savings yake zuwa, domin kuɗin da ka yi tanadi da su ne za ka cimma wannan manufa da wannan burace-burace da kake da. Kana son ka sa hannun jari kai ma domin abin da kake samu yana shigo ka ya ƙaru. Kana son ka yi wani al'amari gagarumi wanda ke buƙatan kuɗaɗe da yawa, kamar mallakar gida, ko kuma a'a, ƙila kana tara kuɗi za ka je hajji ne, ko za ka sai mota, ko wani abu makamancin haka nan, ko za ka fara kasuwanci. Wannan nan ne za ka sanya waɗannan goals ɗin ma kanka. Idan ka sanya waɗannan manufofi naka, abu na gaba yanzu shine sai ka samar da wani tsari a rubuce. Zai fi, na maimaita, a rubuce ya fi yin aiki. Ka samar da tsari na wannan shiga da ficen kuɗinka, wanda shine asalin inda kake ɗabbaƙa wannan kasafin naka a rubuce. A wannan gaɓa za ka zayyana duk abubuwan da ka san suna shigo ka, kuɗaɗen shiganka, za ka kuma kasafa hanyoyin da kuɗaɗe suke fita daga aljihunka, buƙatunka na yau da gobe. Mun yi maganan wannan fixed expense da kuma variable expense da kuma bashi da kake da. A nan ne duk za ka kasassafa su. A nan ne kuma za ka ware ma kowane abu kuɗin da kake tunanin cewa wannan kuɗin shi zai wadatar da wannan al'amari, shi zai wadatar maka ko ya biya maka wannan buƙatan taka. So a nan ne za ka yi shi abin da ake ce ma asalin kasafin kenan a rubuce. Sai kuma abu na ƙarshe shine shi wannan kasafin ba abu ne da idan ka yi lokaci ɗaya ba ba zai taɓa canzawa ba. A'a, yana canzawa. Za ka dinga bibiyan shi ne kuma kana ganin cewa ya yi daidai da abin da ke faruwa a yanzu. Misali, yanzu wanda ya budget shekarar da ta gabata ba zai ce wannan budget ɗin shi ne zai amfani da shi shekarar nan ba, saboda kowa ya san me ya faru ta fuskan tattalin arziki. An samu hauhawar farashi wanda kuɗaɗen da ka ware musu abubuwan yanzu ba zai yiwu ya maka wannan ba. Sannan buƙatuwanka kuma a matsayinka na ɗan adam yana caccanzawa. Wani lokaci buƙatun suna ƙaruwa, wani lokaci suna raguwa. Shi ma samun naka yana caccanzawa. Wani lokaci yana ƙaruwa, wani lokaci kuma yana raguwa. Allah ya ƙara mana samun, domin ƙari kowa yake so, ko ba haka ba? So wannan shi ne abubuwa da ya kamata ko kuma matakai da ya kamata mutum ya yi amfani da su wurin cimma ko kuma yin wannan kasafin na kuɗi. Gaɓa ta gaba shine wani dabaru ya kamata mutum da kuma kayan aiki da zai amfani da su wurin samar da wannan kasafin kuɗi ɗin. So abubuwa ne masu sauƙi. Akwai hanyar rubutu, za ka iya ka rubuta hanyar gargajiya kenan, ka samu littafi da za ka dinga rubuta waɗannan abubuwan, ko kuma ka yi amfani da wasu kayan aiki kamar abin da ya shafi irin Excel sheet haka, spreadsheets. Za ka iya amfani da Excel wanda zai iya yi maka wannan lissafin. Sai ka dinga tsara, ka samu wani gefe da za ka rubuta duk kuɗaɗen shiganka, za ka rubuta abubuwanka, buƙatunka, sannan kuma za ka rubuta su a gurin domin ka ci gaba da bibiya kana ganin ya abin nan yake tafiya. To, wata dabara kuma da mutum zai iya yi shine idan ka samu kuɗinka za ka iya amfani da yawan mu muna da account sama da guda ɗaya, asusun ajiya.
Za ka iya amfani da waɗannan accounts ɗin wurin rarraba wannan kuɗin. Bayan ka yi kasafinka, domin ka tabbatar kuɗin bai cuɗanya ba, wani bai shiga cikin wani ba, za ka iya, kana da account ƙila guda uku ne, sai ka raba waɗannan kuɗin gida ukun nan da kake da. Ka san duk abin da ya shafi harkan cefane, misali daga account na wannan bankin, daga nan zai fito. Ta wannan hanyar idan kana ganin balance ɗinka, za ka san cewa fa ga inda fa ka nufa, kuɗin nan ya kusa ƙarewa ko kuma a'a, har yanzu akwai sauran abubuwan da ba kai ba. Amma idan ka bar kuɗin a account guda ɗaya, to yana buƙatan ka ci gaba da bibiya kullum, kana lissafi, kana dubawa, kana ganin nawa ya rage a nan ɓangaren, nawa ya rage a nan ɓangaren. In ba haka ba, zai zama kana kashe kuɗi, kana ganin account balance ɗinka, sauran kuɗin da kake da asusu kamar ba su raguwa ko kuma har yanzu suna da yawa. Ko da za ka farka sai ka ga cewa a to ai ban yi abu kaza ba, ban gabatar da abu kaza ba, kuma ga iya kuɗin da ya rage. Sai ka ga cewa an samu damuwa kenan. Kuma wannan damuwa ita ake ƙoƙarin a kawar da wannan damuwan. So mai saurare zai iya cewa akwai wasu ƙalubale da zai iya fuskanta. Kamar misali, ba kowa ne yake ake biya albashi ba, wani ɗan kasuwa ne, wani kuma ma buga-buga yake yi. So ba zai iya ƙayyade ce ga abin da yake samu ga wata ba. Duk da haka za ka iya yin kasafi. Hanyar da za ka yi shine za ka yi amfani da ka ga cewa menene abin da yake mafi ƙaranci wanda na san cewa in Allah ya yarda idan na fita na yi aiki ko na fita na nema a wata zan iya samun wannan kuɗin. To sai ka yi kasafinka akan wannan kuɗin. Duk abin da ya zama ƙari, to wannan ƙari ya zama maka fa'ida ne, ya zama maka amfani. Amma idan ka yi kasafi da kuɗi wanda ba dole ne ka iya samu ba, zai zama cewa akwai abubuwa da ka dogara ko ka jingina da wannan samun. Ran da aka samu tawaya, wannan samun bai kai haka ba, sai kaga kana da sauran buƙatu da kuma kuɗinka ba zai wadatar da kai ba. So wannan su ne wasu daga cikin hanyoyi da za ka yi maganin wannan ƙalubale na farko. Ƙalubale na biyu kuma shine wani lokaci wasu abubuwa suna iya faɗo maka wa'inda baka tsara su ba, baka san da su ba, za su iya zo maka kwatsam kuma suna da muhimmanci da kana buƙatar ka yi waɗannan abubuwan. To ya za ka yi? To shi ma wannan yana cikin abubuwan da ake ware ma wani kuɗi, wani kason kuɗi, domin kowa ya san cewa rayuwa ba ta da tabbas, abubuwa suna iya faruwa. Wasu abubuwa na gaggawa ne. Akwai abin da ake ce ma emergency funds, ma'ana kuɗi ko tanadi ko wani gidauniya na gaggawa, na buƙatun gaggawa. Wannan za mu tattauna shi a wani lokaci in Allah ya yarda. Amma dai yana da kyau mai sauraro ya san cewa idan ka san cewa ga abubuwan da kake buƙata a rayuwanka a wannan wata, yana da kyau kuma ka ware ma rashin tabbas, uncertainty, ya zama ka ware wani kaso, domin akwai abubuwa da za su iya faruwa da baka isa ka hange su ba, ba za ka iya hararan su ba, abubuwa ne kawai za su faɗo. To ta wannan hanyar ne za ka samu kai magance waɗannan abubuwa da za su iya shammatanka. Mai sauraro, daga cikin gaba ta ƙarshe da za mu tattauna shine wani irin, mun ji tsari da matakai da ya kamata a yi wannan kasafin kuɗi. Wani irin tsari ya kamata mutum ya ɗauka wurin yin wannan kasafi? Shawarwari da zan baka a nan shine, na farko, kullum a kowane lokaci kar ka taɓa yadda kana rayuwa akan sama da abin da kake samu. Ko yaushe ya zama cewa buƙatunka ba za su wuce abin da kake samu ba. Ya kamata ma ya zama cewa abin da kake samu ya yi rara, ya fi ƙarfin buƙatunka na yau da gobe. Haka ya kamata. Abu na biyu shine kar ka taɓa gabatar da wants naka akan needs naka. Ma'ana buƙatu da wayanda suke sha'awa ne, ba abubuwa ne na dole ba, kar ka gabatar da su akan buƙatu na tilas na yau da gobe, ma'ana needs naka kenan. Idan ka yi haka, shi wannan wants ɗin kullum yana ƙaruwa ne, ɗan adam yana da buri. Za ka kai lokacin da ka yi abubuwan da ba dole ba ne, kuma ka bar abubuwan da dole ne a gare ka. Kaga wannan zai haifar maka da damuwa kala-kala a rayuwarka. Sannan abu na gaba mai matuƙar muhimmanci, ko yaushe ka samu kuɗi, kafin ka kashe kuɗin nan ka fara biyan kanka. Ta ya za ka biya kanka? Ba ta hanyar siyan riga ba, ba ta hanyar siyan agogo ba, ba ta hanyar cin wani abinci wanda kake sha'awan ci ba. Domin wannan da ka siya, wannan kuɗin ya ɓace kenan, abin da ka siya kuma ba zai taɓa zama har abada ba. Amma yanda za ka biya kanka shine ka ware wani kaso wanda za ka yi tanadi don gaba, shi ake ce ma savings. Aƙalla idan dai har za ka iya samun abin da zai wadatar da kai ka ci, ka yi sutura, ka yi al'amuranka na yau da gobe, to ya kamata a kan ƙanƙanci Ya zama cewa mafi ƙaranta za ka iya ware kaso 10 na duk abin da kake samu wanda za ka aje. Idan ka fara ware wannan kason, sannan abin da ya saura ne za ka zo ka rarraba shi a cikin waɗannan buƙatunka na yau da gobe. Aƙalla kenan, idan samunka yana da yawa, mai sauraro, to ka ƙara wannan kason, domin wannan kuɗin da kake shi kullum buƙatuwanka ƙaruwa za su dinga yi. To amma samun kafa, ta wace hanya za ka faɗaɗa? Ɗaya daga cikin hanyar da za ka faɗaɗa samun ka shine ta hanyar zuba hannun jari. To da wani kuɗi ko kuma ta ya za ka zuba hannun jari idan baka tanadi? Abin da ya kaman da wahala, ko ba haka ba? Sannan kuma kana da wasu manyan muradu da kake so ka gabatar, in baka tanadi, ta wace hanya ne za ka iya cimma wannan makasudi naka? Jama'a, duka-duka abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri namu na yau, da fatar kun ji daɗin wannan shiri. Idan kun ji daɗin wannan shiri, me zai hana ku yi subscribing a wannan tasha tamu ta Al'ummar Mu? Sannan me zai hana kuma ku yi liking wannan bidiyo? Me kuma zai hana ku yaɗa ma wasu mutane domin su ma su amfana? Za ku iya sauraron wannan shiri na podcast kamar yadda kuka sani a manhajoji na sauraron podcast kamar Spotify, Apple Podcast da har ma da YouTube Music. Idan kuma kana sauraro ne a podcast kuma kana sha'awar ka kalla, za ka iya kallo a tashar mu ta YouTube mai suna Al'ummar Mu Podcast. Su ma waɗannan kafafen podcast ɗin duka za ku iya samun mu da wannan suna na Al'ummar Mu Podcast. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta kamar Instagram domin ku mu kasance tare da ku, mu ji ra'ayoyinku. Kar ku manta, wannan shiri naku ne, don ku ake yi. Za mu so mu ji a comment section me kuke da wace irin gudunmuwa za ku bayar, ko kuna da tambaya ne ma za ku iya sa tambayoyinku a nan wurin, ko a'a kuna ma da shawara ta yadda za mu inganta wannan shiri, ko kuma wasu maudu'ai da kuke so mu kawo muku. Kar ku manta, shirin da naku ne, don haka muna jiran ku a comment section. Mai sauraro na, ina godiya sosai da ka bani lokacinka, kuma ina fatar mu kasance tare da ku a shiri na gaba. A shirinmu na gaba za mu tattauna ne akan halaye ko ɗabi'u na mu'amala da kuɗi masu kyau da marasa kyau. Sai mu haɗu idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.